الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يومنا ترى قوة رمضان شكرا تدو دا دريه دا أربعين دا شدا وان دا يداتي دا ترى قوة أكو ميلادية شكرا تدو بيو دا 25. Har yanzu muna karatu a wannan sura mai albarka, Surat Hud. Yau za mu tashi inda malam ya karanta, shine kissa ta annabin Allah Shu'aib alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Zuwa ga Madyana Allah ya aika musu dan uwansu annabi Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Sakon da yake kiransu zuwa gare shi shine ya ce ya ku mutane na, ya qaumi ibudullaha, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Wala tanqusul mikyala wal mizana, kada ku riƙa tauye al mikyala wal mizana, ma'aunai da sikeli. Inni arakum bi khairin, ni fa ina ganin kuna cikin alkhairi. Ma'ana ba sai kun yi wannan nan zamba da kuke yi na tauye ma'aunai ba. Inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, kuma lalle ina ji muku tsoron azabar wata rana wacce za ta kewaye wanda ya fada cikin wannan azaba, babu yadda zai fita ya guje wannan azaba. Allah tabaraka wa ta'ala ke ba mu labarin ɗaya daga cikin manzanni da ya aika ga waɗannan mutane, su ne mutanen Madiyan, shine Annabi Shu'aib, Allah ya kara masa yadda. Mutanen Madiyan mutane da suke rayuwa a wani gari, an ce Madiyan ko dai sunan garin ne wanda an sanya sunan ne saboda kakan waɗannan mutanen, wanda shine ɗa ga annabi ko jika ga annabi Ibrahim, Madiyan ibn Mudiyan ibn Ibrahim. Aka sanya wa garin suna da sunansa, wato jikokin wannan ɗa ne na annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan gari Madiyan yana tsakanin ƙasar Larabawa da kuma Biladu Sham, yankin Sham, kuma suna kusa da inda aka halakar da mutanen annabi Lut alaihi salam, suna wannan wajen, ma'ana suna kusa da wannan wajen. Annabi Shu'aib alaihi salam, kamar da za a gani, malamai suna yi masa laƙabi ko magabata sun masa laƙabi da khatibul anbiya, ma'ana wanda yake khatibi cikin annabawa, wanda yake mai huɗuba ko kuma wanda ya shahara wajen magana, wato bayani a cikin annabawa. Da annabawa suna bayani, amma shi dalilin da yasa aka sa masa khatibul anbiya saboda yadda yi jayayya da mutanensa, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, cikin fasaha ya nemi musu bayani, yana kiransu zuwa ga bauta Allah shi kaɗai. Mutanen Madiyan sun kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala, suna bautawa wata bishiya wanda Allah ya bada labari a cikin suratul Shu'ara, shine al'aika. Al'aika suna bautar wannan bishiya, wata babbar bishiya ce a cikin wata duhuwa, ita suke bautawa. Sannan bayan shirka da suke aikatawa suna munanan ayyuka, suna da munanan ayyuka kamar tauye ma'aunai, kamar wato a tsare hanyoyi, suna karɓar haraji na ƙarfi da yaji a wajen mutane, suna ƙwace, suna ƙwace, suna tare hanya. To saboda haka Allah ya aiko da manzansa annabi Shu'aib ga waɗannan mutane na Madiyan. Sai dai idan mun duba, malamai sun yi saɓani cewa Allah ya ba da labarin wannan gari da suna biyu a cikin Alƙur'ani, kamar yadda yanzu muka karanta, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa garin Madiyan mun aika masa dan uwansu annabi Shu'aib. A cikin suratu Ash-Shu'ara kuma wannan dai Madiyan Allah ya ambata a cikin suratu Al-A'raf da kuma Al-Ankabut, duk an kira su da mutanen Madiyana. Amma a cikin suratu Shu'ara Allah ya ce kadzaba ashabul aikatil mursalun, Mursalin. Kazzaba ashabul aikati al mursalin, sai aka kira su da ashabul aika, ma'abota wannan bishiya mai girma. Idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun, yayin da annabi Shu'aib alaihi salam yake cewa da su ba za ku ji tsoron Allah ba. To shine malami suke cewa shin mutanen Madiyan su ne ke ashabul aika ko kuma a'a daban-daban ne? Magana mafi inganci suka ce magana abin nan al'umma ce guda ɗaya, su ne dai ashabu al'aika kuma su ne ahlu Madiyan. A can an ce Allah ya aika musu da wa ila Madyana akhahum shu'aiban, anan kaga dan uwansu ne na jini. To amma da ake ambatan bishiyar da suke bautawa sai Allah ta'ala bai jingina su ko bai jingina annabinsa annabi Shu'aib zuwa gare su ba, sai ce kazzaba ashabul aikati almursalina, sai aka ce ma'abota bautar bishiyar nan sun sabawa manzanninmu. Malamai suka ce saboda a tsarkake annabin Allah daga jingina shi zuwa ga mushrikai cewa masu bautar bishiya, shi yasa sai Allah ta'ala a ɗaya ayar ta ash-shu'ara sai ya kira su da ashabul aika, ma'ana sun ƙaryata manzannin Allah, shine annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayanin, idan ka koma suratu ash-shu'ara zaka ga abin da aka ambata a ragowar surori shine aka ambata anan, ma'ana irin abin da suke aikatawa na laifi shine dai aka ambata a cikin waɗannan surori, dan ya nuna maka mutane ne ɗaya ba daban-daban bane, ba mutane ne daban-daban ba kamar yadda wasu malami suke cewa ashabul aika daban ne, ashabu Madyan kuma daban ne. A'a, mutane ne ɗaya, mutane ne ɗaya. A cikin suratul shu'ara Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, mutanen garin aika masu bauta wannan bishiya sun saba manzanninmu. Iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun, yayin da annabinsu annabi Shu'aib ya ce ba za ku ji tsoron Allah ba, inni lakum rasulun amin, ni fa manzo ne amintacce daga Allah zuwa gare ku, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku yi mun biyayya bisa abin da nazo muku da shi na bauta Allah shi ɗaya da barin sabo. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin, kuma bana roƙon ku bani lada, lada na yana wajen ubangijin talikai. Sai ya ce awful kaila, ku cika ma'aunai, wala takunu minal mukhsirina, ku daina tauye ma'aunai, kar ku zama cikin masu tauyewa. Wa zinu bil qistasi al mustaqim, ku yi awo da ma'aunai masu adalci. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, ku daina tauye mutane hakkokinsu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, ku daina yawo kuna yaɗa barna a bayan ƙasa. Wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillata al awwalina. Kaga anan sai ya bayyana cewa suna dai abin da aka ambata a can shine tauye ma'auni da tsare hanya, suna yi mutane ƙwace da kuma yaɗa barna a bayan ƙasa. Saboda haka mutanen Madiyan su ne dai ashabu al'aika. Abu na biyu shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci azabar da ya ga waɗannan mutanen bayan an aiko annabi Shu'aib ya yi musu wa'azi ba su ji ba. A aya ta A'raf Allah ya bayyana cewa ya sauka musu da azaba ta girgizar ƙasa, shine faɗin Allah fa akhadhatuhum ar-rashfatu fa asbahu fi diyarihim jasimina, kamar yadda aka ambata a wannan sura ta Hud. Amma a can kuma suratul shu'ara sai aka ce azabar su shine azaba abdulla, azabar wani girgije da aka aiko musu da shi, wato wani girgije ya saukan musu da azaba ta wuta daga cikin wannan girgije din. Fa akhazatuhum a waccan sura ta shu'ara Allah ya bayyana azabar da aka yi musu. Sannan kuma a wannan sura ta surat Hud an bayyana cewa an kama su da tsawa, an kama su da tsawa. Sai aka ambaci azaba iri uku. Ibn Kathir Allah ya masa rahama yace duk ukun aka yi musu a lokaci ɗaya, azaba ukun aka haɗa musu. Na farko dai da Allah ya sauka musu da wata, wato wani zafi mai tsanani, suka ga wata inuwa a wani girgije sun ɗauka inuwa ce mai sanyi, sai suka dinga fakewa a wajen, ashe azaba ce a cikin wannan. To bayan an girgiza ƙasa ta girgiza rasfa kenan, sannan kuma sai aka saki wuta daga cikin wannan girgiza, sannan sai mala'ika ya musu tsawa, azabar uku duka aka haɗa musu a lokaci guda, Allah ya halakar da su saboda girman laifinsu. To shine Allah ta'ala yake ba da labari yace wa ila Madyana akhahum, wa ila Madyana akhahum shu'aiban, zuwa ga Madyan mun aika musu dan uwansu annabi Shu'aib, wato adafi ne akan walaqad arsalna nuhan tun farkon ainihin kisa da Allah ta'ala ya bayar a wannan sura. Lalle hakika mun aika da manzo Annabi Nuhu zuwa mutanensa, sai Allah ya adafi cewa mutanen Madiyana ma mun aika musu da ɗan uwansu Annabi Shu'aib. Qala, yake cewa da mutanensa, ya qaumi abudullah, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku nuna abin bauta na gaskiya in ba Allah shi kadai ba, shine abin bauta na gaskiya. Abin da kuke bauta na gumaka ko wannan bishiya bauta ce ɓatacciya, ma'ana ba cancanci a bauta musu ba. Bayan ya kira su zuwa ga tauhidi kamar yadda dukan manzanni suke yi, sannan kuma sai ya kira su zuwa ga kyautata halaye da kuma gyara ɗabi'u. Wala tanqusul mikyala wal mizana, ku daina tauye al mikyal wal mizan, ma'ana abubuwan da ake awo da su, ko dai na sikeli ko na mizani, kada ku tauye, kada ku tauye. Sun kasance suna tauyewa, idan su za su sayar za su auna da ma'auni wanda yake kaskantacce, in kuma su za su saya su auna da wanda yake babba. Sai ya hana su wannan mummunar ɗabi'a, ya ce inni arakum bi khairin, ya ku mutane na, lalle ina ganin ku fa kuna cikin alheri, kuna cikin alheri, saboda Allah ya muku arziki, ƙasar ku mai kyau ce ta ni'ima, kuma Allah ya ba ku hanyoyi na samun arziki mai yawa, kuna cikin alheri. To in haka ne, dan me sai kun cuɗanya mu'amalar ku da abin da yake na saɓon Allah? Tunda Allah ya muku arziki, kuna cikin alheri da ni'ima, me yasa sai kun yi wannan tauye ma'aunai da kuke aikata? Dan me ba za ku daina ba? Don wannan ya saba wa godiyar Allah. Kuna cikin ni'ima da alheri, dan me za ku saba wa Allah? Sannan kuma wa inni akhafu alaikum adaba yawmin muhit, sannan in kuka ci gaba da abin da kuke aikatawa, ina ji muku tsoron wata azaba ta wata rana muhit, wato wadda take kewaye wanda ya shiga azaba a wannan rana, babu yanda zai iya kauce wannan azaba. Shine azaba yawmin muhit, azaba wata rana wacce take ba a gujewa wannan azaba, tana kewaye wanda yake cikinta, babu yadda zai gujewa wannan azaba. Wa ya qaumi awful mikyala.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya sake gaya mana yadda Annabi Shu'aib ya nanata wacan magana ta baya. A can farko ya ce wala tanqusul mikyala wal mizana, kada ku tauye ma'aunai. Nan kuma sai ya nanata, sai yake cewa ya qaumi awful mikyala wal mizana, ya ku mutane na, ku cika ma'aunai bil qisti, da adalci. Kaga can an ce kada ku tauye, nan kaga ta'kidi ne na wancan maganar. In ba a tauye ba kenan a cika. Saboda haka ku daina tauye ma'aunai, ku cika ma'aunai bil qisti, da adalci. Ma'ana duk wanda za ku auna, ku yi masa awo na adalci, ma'ana awo na daidai, ba tare da kun tauye masa ma'auni ba. Ma'ana ko za ku ba da ko za ku karɓa, ya zama awo ne na adalci. Shine wala tabkhasu nasa wa awfu al mikyala wal mizana bil qisti. Sai ce wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, sannan ku daina tauye mutane hakkokinsu. Ashiya yana nufin kowane irin hakki, ba iya a wajen ma'auni ba. Can an ambaci ma'aunai, sannan nan aka ambaci ragowar mu'amala. Kowace iri in za ku yi mu'amala da mutane, ku ba mutum hakkinsa cikakke, kar ku zalunci kowa a cikin hakkinsa a kowace irin mu'amala ce. Ba wai ana nufin kawai a iya ma'aunai ba, cewa ma'auni aka ce ka cika, amma kuma abin da yake ba shi ba ka tauye. A'a, kowane irin hakki ne ka ba mutum hakkinsa cikakke, kada ka tauye masa hakki, kada ka tauye masa hakki. Shine ce wa fi hadha nahi anil baksi an alal umumi wal ashiya'a ammu mimma yukal wa yuzan. Anan an hana shiga hakkin dan uwanka a kowane irin wato mu'amala ce, kar ka tauye masa hakkinsa. Kaga wannan a ammu kenan, ya game fiye da hakki wajen abin da ya shafi awo a cikin kasuwa. Domin akwai inda za ka yi wa ɗan uwanka kwange ba dole ya gane ba. In ana magana awo na misali tsabar hatsi ko makamantan wannan, ai akwai abin da shi ba za a iya ganewa ba. Irin yadda za ka ɗauko yadi wanda yake kwalitinsa bai kai ba, ka rubuta kwaliti 100 a kai, a kan ainihin kwalinsa ko ledarsa, alhali bai kai haka ba. Kaga wannan ma ai abin nan ne, tauyewa ne. Ita shi tauye hakki ba ya tsaya akan ma'aunai kaɗai ba, duk abin da yake na hakkin mutum ne ka bashi hakkinsa cikakke, in dai sunansa hakki, kada ka tauye. In ko ka tauye, to ka shiga wailul lil mutaffifina, ka shiga cikin masu tauye ma'aunai da Allah ya hana. Ga mutanen Annabi Shu'aib su ma an ce awful mikyala wal mizana bil qist. Kuma a can baya an ce kada a tauye wa mutane ainihin ma'aunai, da ya ce ya kawo mai abudullah ma lakum min ilahin ghairu, sai ya ce bayan ya hana su shirka, Abin da ya biyo baya shine hana su tauye ma'aunai. A wala tanqusul mikyala wal mizana, kaga an ambaci ma'aunai guda biyu wanda aka saba na awon misali hatsi kenan da shi. Sannan sai aka ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, kuma kada ku tauye mutane kowane irin hakki ne nasu. Aka hana tauye dukkan wani hakki. Sannan aka ce wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kuma ku daina yawo kuna yada barna a bayan ƙasa. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, wannan yake nuna maka mutanen Annabi Shu'aib wato suna da barna da yawa a tare da su. Shi yasa yake ambatan abubuwa kuma ya game ma baki ɗaya, ya ce wala ta'thaw fil ardi mufsidina, ku daina yaɗa barna a bayan ƙasa, kuna tauye ma'aunai, kuna tare hanya, kuna shirka, kuna kaza, kuna duk, ku daina yin wannan, ku daina yaɗa barna a bayan ƙasa. Sai ya ce baqiyatullahi khairul lakum.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Yace baqiyatullahi khairul lakum, abin da Allah ya yi muku arziki, ma'ana baqiya, abin da ya zamo yana hannunku na arziki wanda Allah ya baku, khairul lakum, shi ya fi muku alkhairi, in kuntum mu'minina, har in kun kasance mummunai. Allah ya yi muku arziki, ku ƙyale abin da yake na haram, na halal din ma ya ishe ku. Baqiyatullahi khairul lakum, ay ma abqahu Allah ta'ala lakum ba'da ifa'il kayli wal mizan wa tark al haram. Yace min ar-ribhi al halali khairul lakum, halal din da kuke mu'amala da shi ya fi muku alheri fiye da sai kun ƙara abin da yake na haram. Haram din me zai ƙara muku? Me zai ƙara muku? Wato shi haram kamar abin nan ne, yaudara ta shedan wanda yake sanya wa mutum a ransa yana jin kamar halal din ba za ta isa ba. Alhali abin da Allah ya baka na halas ya ishe ka, ka rayu cikin albarka. Baqiyatullahi khairul lakum, shi yafi muku alheri in kuntum mu'minin, in har kun kasance masu imani. Don mai imani ya san cewa abin da Allah ya halatta ya ishe shi ya rayu cikin ni'ima da kuma albarka. Amma duk yayin da haram ta shiga cikin mu'amalar mutum, to shikenan dukiyar ta lalace kenan. Kuma wannan aiki ne na hilar shaidan da yake sanya wa mutane talauci, tsoron talauci a zuciya. Da Allah ya ce al-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fasha. Al-fasha ɗin nan shine mu'amala da haram. Mu'amala da haram sai ya riƙa nuna maka cewa halal ɗin nan ba ta isa. Kamar yadda yanzu za ga da yawa cikin mutane aka yi musu magana halal sai su riƙa tunanin cewa wai halal ba ta isan mutum, wai halal ai ba a samun ta da yawa. Haka wai wannan shaidan yake riya wa mutane a ran cewa halal din wai ba a samun ta da yawa. Wannan ba haka ba ne, kare shaidan ce. Halal ana samun ta da yawa. In dai ka tsaya akan halal ɗinka to Allah zai ma albarka a cikin koda kaɗan ne, sai Allah ya masa albarka. Kuma ita albarka fa ita ce halal ɗin, ita ce dukiyar. Amma ba wai yawan abin shine dukiyar ba, albarka ita ce. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana cewa duk mai mu'amala da riba Allah zai cire albarka a dukiyar. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Domin riba ana nufin karuwa abu, tsammanin sa idan kai wannan mu'amala ai dukiyar za ta karu, za ta karu. Sai Allah ya ce a'a, Allah yana cire albarka a dukiyar riba, amma sai ya ce wa yurbi sadaqat, ita kuma sadaka ta halas Allah yana sanya mata albarka sai ta karu. To saboda haka tunanin cewa wai halas ba ta yawa ko ba ta isarwa ba haka ba ne, wannan abin nan din shedan ne. Halas in ka samu koya yake to shine mai albarka. Baqiyatullahi khairul lakum, abin da Allah ya baka ya zamo shine na halal ɗinka, shi yafi maka alheri. In kuntum mu'minin, har in kun kasance masu imani. Shi mai imani yana wa Allah godiya bisa abin da Allah ya bashi ko da ɗan kaɗan ne, dan ya san mai albarka ne inda yana da imani, kuma ya san cewa tare da yawa ɗin nan ba shi ba ne ainihin wato alfaharin, ba shi ba ne abin ribar. Ribar shine kaɗan mai albarka, ya fi mai yawa wanda yake na haram maras albarka. Ya ce wa ma ana alaikum bi Hafiz, sannan ku sani ni ba mai tsaro ba ne akan ku, ni mai muku wa'azi ne. Kun ji kun yi aiki da shi amfanin ku ne, ba ku ji ba asarar kanku za ta koma. Saboda haka ni ba mai tsaro ba ne akan ku. Waɗannan mutane sai suka ba Annabi Shu'aib jawabi, suka ce kalu ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Qalu ya Shu'aibu, mutanen Annabi Shu'aib suka ce ya kai Shu'aibu, asalatuka ta'muruka, shin salatuka sallar da kake yi ne, ko kuma salatuka addinin da kake kai wanda ice ka riƙa yin sallah? Domin malamai suka ce an ambaci sallah ne saboda tana cikin sha'air na addini na fili, abin da yake ana gani na mai addini. Sallah shine abin da za a gane in mutum yana yi an san yana da mai, yana da addini, kuma abu ne na fili. Duk mutumin da baka ganin shi a wajen sallah ka san cewa wannan yana da ƙarancin addini. Amma wanda kullum yake wajen sallah, kullum ake gani yana sallah, to alama ce ta cewa shi mai addini ne. Sai suka ambaci sallah a matsayin addinin baki ɗaya. Shin addinin da kake kai ne ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una, yake umarta ka cewa mu daina yin abin da, mu daina bautar abin da muka tadda iyayenmu akai? Wasu malamai suka ce Annabi Shu'aib alaihi salam ya shahara da yawan sallah, har shi yasa ma suka ambace shi da sallar. Dan sallar da kake yi ita ce ta sanya kake har tunanin cewa mu abin da muke kai ba daidai ba ne. Ko kuma an rawaito daga ainihin wato A'mash yana cewa ai qur'anuka alladhi tatlu, karatun da ake maka wahayi da shi a cikinsa aka gaya maka cewa abin da muke kai ba daidai ba ne. An natruka ma ya'budu aba'una, mu daina bautar abin da iyayen muka tadda suna bautawa. Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, addinin naka ne ya baka tsari cewa dukiyar tamu ma sai a yadda aka tsara mana za mu yi da ita, dukiyar mu kuma ina ruwanka da ita? Ko shi ma addinin ne ce sai ka gaya mana yadda za mu sarrafa dukiyar mu, ai ba ruwanka da dukiyar mu. Shine abin nan Sheikh abin nan Rashid Rida Allah ya masa rahama ya ce irin wannan alhurriyyar shaytaniyya da irin mutanen zamanin nan suke tunani, irin nasara kenan, cewa yau mutum yana da yanci, amma yanci irin na shaidan, shine cewa ai shi yana da yanci yayi abin da ya ga dama a duniya. Yace wannan shaidan abin nan hurriya ce irin ta shaidan, ma'ana shaidan ne yake kitsa mutane cewa ko kuna da yanci a matsayinka na bawa, eh kana da yanci, amma ƙarƙashin kasancewa ka bawan Allah wanda ya halicce ka, ubangijinka, shi zai baka abin nan wato umarni ne yadda zaka rayu, shine ka'idar. Shi yasa a can baya ya ce baqiyatullahi khairul lakum, sai ya ce in kuntum mu'minina, in har kuna da imani to abin da Allah yake so ku aikata shi za ku yi. Mai imani yana abin da Allah yake so ne, dan shi ya san bawan Allah ne. Ba wai ka riƙa tunanin cewa tunda kai kana tunaninka kana da yanci kai abin da ka ga dama a duniya ba. To su suna tunanin cewa wai har addinin ma sai ya gaya mana yadda za mu yi da dukiyarmu, mu daina yin kwangi a cikin abin nan tatfif, ma'ana tauye mudu, mu daina kaza, mu daina kaza. To kuma ina ruwanka da abin nan, abin da ya shafi dukiyarmu? Kai dai ba wa'azi kake ba, ka ƙyale mu abin da muka ga dama. Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, addinin naka ne yake gaya mana cewa dukiyar mu ma ga yadda za mu sarrafa ta. Innaka la antal halimur rashid, lalle kai fa wato kamar yadda ake cewa sanninka alhalimu, mutumin da yake mai tausasawa mai haƙuri, ar-rashid shiryayye. Amma suna nufin akasin haka, suna nufin akasin haka. Ma'ana a larabci sai in an ga mutum marowace sai a ce a ya hatimu, sannan ya hatimu. Hatimu shine wanda kowa kyauta a tarihin Laraba. To kai marowace sai a ce maka hatimu, kaga ai ba tsokana ce ba, gaske ana nufin wato kamar me ake cewa kamar shagube ne, kamar shagube ne. To shine wai suna masa shagube, suna cewa innaka la antal halimur rashid, kai dai ka kasu ce halimu, ma'ana masha Allah shiryayye wanda yake kan hanya mai tausayin mu. Ma'ana suna nufin wanda yake halim, suna nufin wanda yake bai san abin da yake ba, gawi kenan. Yanzu har kai za a gaya mana kafi mu tunani, kafi mu kwarewa, kafi mu duk yadda muka same ta, kai ka nuna mana yadda za mu samu, kuma yanzu kai za a gaya mana yadda za mu yi da ita. Lalle ka kasance mai dabara, ka kasance mai shiryayye wanda ya san daidai. Suna nufin akasin haka, suna nufin al'adar Larabawa shine su riƙa kiran abu da akasi. In mutum ya je gaida mara lafiya, a madadin da a ce da shi mare, sai a ce ya salim, ya mai lafiya, wai ane masa mai fatan ya samu lafiya. Ba a cewa an ka je gaida mara lafiya a ya mara lafiya, ba a sai a ce ya mai lafiya. Haka ake a larabci. Haka kuma idan akwai wato wata hanyar da ake bi mai wuyar sha'ani a cikin hamada wadda babu ruwa a hanyar, to a madadin a kira ta da halaka sai a ce mafaza, matsira, ma'ana za a tsiran an shiga wannan hanyar, a madadin a ce za a halaka.
Dan suna tafa'uli kenan, su faɗi magana ba ita suke nufi ba. To saboda haka su ne wa Annabi Shu'aib shagube, suka ce da shi innaka la'antal halimur rashid, sannan ka ya kai wanda yake shiryayye, wanda ya san me ya kamata mai da dukiyar mu, har ma kafi mu sanin ya ya kamata mu sarrafa dukiyar mu. Su ne masa shagube kenan, suna ƙoƙarin aibanta shi. Kala ya qaumi.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Annabi Shu'aib alaihi salam ya ce kala ya qaumi, ya ce ya ko mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinati min rabbi, idan ya kasance ina kan shiriya ne da hujja daga ubangiji na, cewa Allah ya yi min wahayi, abin da nake gaya muku Allah ne ya sauka min da shi, ya yi min wahayi da shi. Ala bayyinati min rabbi, ma'ana akan hujja bayyananna daga ubangiji na, shine ya aiko ni zuwa gare ku, kuma ya ce in gargaɗe ku daina shirka, ku daina abin da kuke aikatawa na sabo. Wa razaqani minhu, kuma ya azurta ni daga gare shi, ya ba da arziki rizqan hasanan, arziki wato wanda yake kyakkyawa na halas. Ma'ana kamar yana gaya musu cewa ni yanzu ku duba mu'amalar da nake, ga ina da dukiyar ai kun gani, amma gashi Allah ya bani arziki na wanda yake lafiyayye mai na halas, ban yi abin da kuke yi ba, kuma za ku iya. Idan kuka nufi Allah da mu'amalar ku, za ku iya samun dukiya ta halas, ba sai kun yi laifi ba, ba sai kun yi tatfif, kun yi kwangi a cikin ciniki, kun yi tauye ma'auni, kun yi kaza, kun yi kaza ba, kun tare hanyar mutane kuna ƙwace ba. Gashi ni Allah ya mun arziki, kyakkyawan arziki na halas, kuma ina da arzikin, kuma za ku iya samun arziki wanda yake na halas idan kuka nufaci Allah da mu'amalolinku, kuka daina abin da kuke aikatawa na saɓan Allah a cikin mu'amala. Ko kuma malamai suka ce wa razaqani minhu rizqan hasanan, ma'ana Allah ya azurta ni da annabta wanda yake arziki ne mafi girma cikin arzikin da Allah yake wa bayi, arziki kuma kyakkyawa. Na zo muku da shari'a, ina kiran ku zuwa kan hanya ta shari'a. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, kuma ya ku mutane na, ma uridu, bana nufi, an ukhalifakum, in saba muku, ila ma anhaakum anhu, cikin abin da nake hana ku saba muku ni in aikata, bana yin haka. Inda kun duba za ku ga abin da nake kiran ku zuwa gare shi nake aikatawa. Ba na nufin in saba muku cikin abin da nake horon ku akai cewa ku yi alheri, ina yin alherin ne ba. Da nake cewa kada ku yi sharri, kuna gani ba na aikata sharri. Ai ina kiran ku ne zuwa ga hanya kyakkyawa, kuma abin da nake gaya muku shi nake aikatawa na alheri, abin da na hane ku shi na hannu. Saboda haka idan kun duba za ku ga cewa ina kiran ku ne zuwa ga shari'a, zuwa ga hanya kyakkyawa irin wacce nake kai. Ba na nufin muku umarni in saba abin da nake umarta ku da shi, ba na nufin in hane ku in saba abin da nake hana ku da shi. Imam Shankiti Allah ya masa rahama ya ce zakar Allah ta'ala fi hadhihi al-aya al-karima, Allah ya bayyana a cikin wannan aya mai girma annabi Shu'aib alaihi salam, dangane da annabinsa Shu'aib, amincin Allah ya tabbata a gare shi da annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu akhbara qaumahu, yana gaya wa mutanensa cewa annahu idza nahahum an shay, idan ya hana su abu, intaha, shi ma yana hanuwa. Huwa wa in fa'alahu la yukhalifu, wa inna fi'lahu la yukhalifu qawla, abin da yake aikatawa baya sabawa abin da yake faɗa. Yace wa yufhamu min hadhihi al-aya, za mu iya fahimta daga wannan aya mai girma, annal insana yajibu alaihi, cewa shi mutum ya wajaba a gare shi an yakuna muntahiyan amma yanha anhu ghairu. In dai ka hana wani aikata abin da yake ba daidai ba, to ya kamata kai ma ka hannu daga wannan abin. Wa mu'tamiran bima ya'muru bihi ghayrahu, in kuma ka umarci wani da aikin alheri, ya zama kai ma kana aikata alherin. Haka ya kamaci dukkan mutumin kirki. In dai kai wa mutane wa'azi, to a ga alamar wa'azin tattare da kai. Kace su yi alheri, ka zama kai ne kan gaba wajen alherin. Kace su ba abin da yake sharri, ya zama kai ne kan gaba wajen nisanta sharri. Kuma Allah ta'ala akan wannan ya zargi banu Isra'ila cewa su suna umarni da alheri amma ba su aikatawa. Da Allah ya ce atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba, sai ce afala ta'qiluna, dan me ba ku hankalta? Ai wannan ba hankali ba ne. Idan kai kana umartar mutane da abu mai kyau ba ka yi, to ka zama fitila kenan.
Kana haska musu, kana kona kanka. Kuma mai hankali zai kulu ma la taf'alun, yayi muni a wajen Allah ku riƙa aikata. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke gaya mutane irin abin da ba shi kuke yi ba? Kabura maqtan inda Allah, abin zargi ya girma a wajen Allah. An taqulu ma la taf'alun, ku riƙa gaya mutane ku yi alheri amma ku ba ku yi. Kenan kaga annabi a Shu'aib alaihi salam yana gaya musu ka'ida ce sananniya, duk mai umarni da kyakkyawa ya kamata ya yi kyakkyawan aiki, wanda yake hana mummuna ya kamata ya hannu, shine asali. To amma tambaya, idan misali mutum shi yana umarni da kyakkyawa amma baya kyakkyawa, an gano shi yana sabawa, yana hana mummuna, sai aka gano shi yana aikata mummuna, kenan yana nufi abin da yayi umarni na kyakkyawa kenan ba za a yi ba? A za a yi mana. Wannan kuma matsalarsa ce shi. In dai ya umarni da abin da yake mai kyau to za a karɓi maganarsa. Idan kuma bai aikata ba, wannan ya je ya sa kanshi ne a matsala, saboda ya kafa wa kansa hujja kenan. Domin Allah ya ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Gashi yayi umarni da kyakkyawa baya kyakkyawar, shikenan sai ya karata ruwansa, shi zai fada cikin halaka. Amma kai ba za ka ce a'a kai da baka yin alheri dan me za ka yi umarni? A'a, wannan kuma ko da baya yi, in yi umarni da kyakkyawa za ka bi abin da yake kyakkyawa ne. Shi yasa ma zuwa cikin hadisin sahihaini daga Usama dan Zaid, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wa sallama cewa a ranar alkiyama yuja'u bir rajuli, za a zo da wani mutum yawan alkiyama, ranar alkiyama, fayulqa fin nari, sai a jefa shi a gidan wuta, fatandaliqu aqtabuhu fin nari, cikinsa sai ya fashe, ainihin kayan ciki hanjinsa ya fito waje a cikin gidan wuta. Fa yaduru kama yaduru alhimar biraha, yana kewayawa a gidan wuta irin yadda jake da aka sa masa wato al'ada wanda ake sa masa wato wani ice ɗin nan yana kewayawa domin ana yin niƙa da abin da yake juyawa na wannan isa, haka zai riƙa kewayawa a gidan wuta. Fa yaquluna, sai a tare akan shi, yan wuta sai su tare akan wannan mutumin, suna ce ai fulan, a wannan ba wani ba ne, alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, kamar a duniya kai kake umartar mu da kyakkyawa kake hana mu mummuna, ba kai ba ne. Fa yaqulu na'am, ce ni ne, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati, amma lokacin da nake cewa ku yi alheri ni ba na yi, wa nahakum 'anil munkar fa ati, lokacin da nake cewa ku daina mummuna aiki kuma ina yi a ɓoye. To wannan shine sakamakon sa, wanda yake umarni da kyakkyawa amma shi baya yin kyakkyawa, yake hana mummuna amma kuma yake yi a ɓoye, to ga irin abin da zai same shi a ranar alkiyama. Ƴan wuta ma azabarsa sai sun yi mamaki, sun zo suna kallo, duk da cewa ga musibar da ake ciki a gidan wuta, amma duk da haka sai sun zo suna kallon irin azabar da yake ciki. Dan me? Saboda abin da yake aikatawa a duniya na umarni da kyakkyawa baya yi, abin da yake hanawa baya hannuwa ga barinsa. Ya zo a cikin Imam Ahmad ya rawaito a musnadinsa da Imam Al-Baihaqi a Shu'abul Iman daga Anas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lailata ra'aitu lailata usri bi, na gani a daren da aka yi Isra'i da ni, ma'ana naje sama, rijalan, wasu mutane, tuqradu min shifahihim bi maqarid min nar, bi maqarid min nar, ana wato yanke labbansu da wani wato abin nan me ake cewa wata ƙugiya, pinches kenan irin na duniya wanda ake cire kusa daga cikin katako. To kamar haka za a riƙa cire, wato ana yanke kuma abin nan harshen su ko kuma a labbansu da wani pinches, wani abin yankewa na wuta. Fa qultu li Jibril, da na ga waɗannan yake cewa kullama quridat raja'at, in an yanke labbansu da wannan wato mikrad min nar din, sai kuma halittar ta kuma dawowa. Sai na ce Jibril, man haula, waɗannan kuma su wane ne ake musu wannan azaba? Qala haula'i khutaba'u min ummatik, aka ce wasu masu huɗuba ne, ma'ana masu wa'azi cikin al'ummarka. Kanu ya'muruna an-nasa bil birri, sun kasance suna wa mutane wa'azi cewa ayi aikin alheri, wa yansawna anfusahum, amma su ba sa aikin alherin, suna manta kawunansu. Wa hum yatluna alkitaba, alhali suna karanta wa mutane littafi, ga abin da Allah ya ce amma su ba sa yi. Sai ya ce afala ya'qiluna, me yasa ba su hankalta ba wayannan mutane? Su riƙa wa'azi amma ba sa aikatawa. To ga irin azabar da za a musu a gidan wuta. Saboda haka Annabi Shu'aib ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum, ba na nufin in saba muku cikin abin da nake horar ku. Dama ai mutanen kirki haka suke, suna umartar kyakkyawa, dama kuma suna kyakkyawa, suna hana mummuna, suna hannuwa daga Mummuna. Yace in uridu illa al-islaha mastata'at, ba wani abu nake nufi ba da yi muku wa'azi face islahi, face mu gyara baki ɗayan mu, duk mu yi abin da yake na alheri dan mu tsira mu shiga gidan aljanna mu kaucewa azabar Allah. Shine malam ya ce a cikin wannan wa'azi da yake yi yana nuna cikar hankalinsa da kuma tausayi da yake nuna mutanensa, cewa fa kuna ganin abin da nake muku wa'azi shi nake aikatawa, fata na shine ku samu shiriya dan mu tsira baki ɗaya. Duk da cewa sane masa shagube, innaka la'antal halimur rashid, sannan ka mai hankali wanda yafi kowa hankali. A'a, ba wai ina cewa na fi kowa hankali ba ne, wahayi ne Allah ya mun, yana cewa in gaya muku bauta da kuke na shirka ba daidai ba ne, sabo da kuke ayyukan laifi ba daidai ba ne, ina tausaya muku ne. Wa ma tawfiqi illa billah, kuma ba ni da wani tawfiki dace face daga Allah. Allah ne yake datar da ni da dacewarsa nake muku wa'azi, kuma na tsaya akan daidai, wannan dace ne na Allah. Wa ma tawfiqi illa billah, ma'ana in Allah ya datar da mutum sai kaga ya kasance yana gaya wa mutane alheri kuma yana aikata alherin. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa ilaihi unib, kuma gare shi zan koma ainihin wato, kuma shi zai min hisabi, kamar yadda kuma zuwa gare shi za ku koma kuma shi zai muku hisabi, shi zai muku hisabi. Wa ya qaumi
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Annabi Shu'aib alaihi salam ya ci gaba da yi wa mutanensa wa'azi, ya ce wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, ya ku mutane na, kada gabar ku gare ni ta sanya ku an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin, ku je ku fada cikin halaka irin abin da ya samu mutanen annabi Nuh, aka halakar da su, aka dilmiyar da su a ruwa, au qauma hudin, ko irin abin da ya samu mutanen annabi Hudu, aka yi musu ainihin aka aiko da iska ta halakar da su, au qauma Salih, ko abin da aka yi wa mutanen annabi Salih na tsawa ya halakar da su ya same ku. Ma'ana kada ku ɗauka dan ne muku wa'azi kuna gaba da ni, ku rufe ido wajen wato rashin ganin gaskiya. Ko da ba ku yarda da abin da ku auna ku gani mana, kada ƙiyayyar da kuke min ta sa ku rufe ido ga barin ganin gaskiya. Shine ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, kada gabar ku gare ni da ƙiyayyar ku gare ni ta sanya ku rufe ido ba ku daina ganin gaskiya, ga ta ita na zo muku da ita. Kuma ma in kuka ƙyale gaskiyar nan, an yusibakum mislu ma asaba qawma nuh, abin da ya samu irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu zai iya samun ku, aw qawma hudin, ko abin da ya samu mutanen annabi Hudu, aw qawma Salih, ko abin da ya samu mutanen annabi Salih zai iya samun ku. Ku tsaya ku yi nazari. Yace wa ma qawmu lutin minkum bi ba'id, ko mutanen annabi Lut ai su ne ƙarshen wanda Allah ya halakar, gashi nan kuna ganin kusa da ku suke ganin su, ko kuna da labarin su. Ku tsaya ku duba abin da na zo muku da shi na shari'a da kuma gaskiya, shi za ku duba. Kada ku riƙa kallon cewa ai ni mutum ne wanda ba kowa ba a cikin ku, na zo muku da bayani akan cewa abin da kuke kai ba daidai ba ne. A'a, ku duba abin da nake gaya muku, kar ku kalli matsayina. Bautar gunki shine daidai ko kuma a'a bautar Allah da ya halicce ku yake azarta ku. Abin da kuke yi na barna ai kun san ba daidai ba ne. Tauye mudu, tare hanyar mutane da musu ƙwace, zalunci a bayan ƙasa, duk wannan ba daidai ba ne. Ma'ana fitra ɗabi'ar ɗan adam wadda take mai lafiya ta san duk wannan ba daidai ba ne. Ku auna ku gani mana, kada gabar da kuke min ko ƙiyayyar ku ta sanya ku kasa ganin gaskiya, alhali ga gaskiya ta bayyana a gare ku, kuma kuna da labarin abin da ya samu waɗancan mutane da na baku labari, mutanen annabi Nuhu ko annabi Hud ko annabi Salih, kuma mutanen annabi Lut ai ba nesa suke da ku ba, zamanin su bai yi nisa gare ku ba, kuna da labarin abin da ya same su. Kuma abin da ya same su shine dai laifin da suka aikata na shirka da kuma aikata sabo. Wastaghfiru rabbakum, ya mutane na ku nemi gafarar Ubangijinku, ma'ana ku tuba daga abin da kuka yi na baya, Allah ya yafe muku, ku nemi Allah ya yafe muku.
Thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa ga Allah cewa ba za ku sake komawa cikin wannan laifi ba, ba za ku sake aikata shi ba. In kun yi haka to inna rabbi rahimun wadud, ubangiji na mai jin kai ne, zai karɓi tuban ku ya yafe muku, ya ji kanku. Wadud kuma Allah yana ƙaunar duk bayinsa masu tuba zuwa gare shi. Ku tuba zuwa ga Allah. Kenan duk manzannin Allah suna kiran bayi zuwa ga me? Istighfari da kuma tuba. Bawa shi mai kuskure ne a rayuwarsa a matsayinsa na mutum ɗan adam, yana da kurakurai. Saboda haka abin da zai shafe masa kurakurai shine yawan istighfari da kuma tuba. Allah sai ya yafe wa bawa, ya ji kansa, sannan kuma ya kaunaci bawa, ya yi masa rabo da gidan aljanna a gobe kiyama. Qalu ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Qalu ya Shu'aibu, mutanen Annabi Shu'aib suka sake cewa ya kai Annabi Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqul. Kai wannan wa'azin da kake wallahi ba gane shi ba muke ba, ba ma fahimtar kathiran mimma taqul, yawa yawan abin da kake faɗa ba ma fahimta, ba ma ganewa. Kaga wannan ma izgilanci ne. Suna ji sun gane yaran, amma dai suna yi masa nuna cewa kawai wahala yake yi ba. Me kake cewa? Ba ma fahimta abin da kake cewa, ba ma gane me kake cewa. Kai dai kana magana ce kawai, amma ba ma gane me kake cewa. Sai suka ce wa inna lanaraka fina dha'ifan, kuma kai ma fa mai rauni ne ma a cikin mu, kalli yadda kake mai rauni a cikin mu. Suka ce ko dai a halitta, ma'ana ba yi da tsayi da kiba, tunda manyan mutane ne su, to shi ba yi da irin wannan girma da suke da shi. Kai duba yadda kake ma da raunin nan naka, har zaka zo ka ce mai Allah ya aiko ka yadda kake. Ko kuma a rauni baka da wani arziki a cikin mu, baka da wani matsayi, da'if ne kai. Kuma yanzu kai a yadda kake har zaka zo ka gaya mana cewa wai kai ka zo mana da gaskiya. Ai da wanda zai zo da gaskiya ya kamata ya zamo wato mai girman halitta, wanda ya fi kowa girma, ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa matsayi. Tunaninsu kenan. Suka ce wa inna lanaraka fina da'ifan, baka da wani ƙarfi, kai mai rauni ne ma a cikin mu. Walau la rahatuka, kai ba dan ma dangin da kake da su a garin na ba, la rajamnaka, da kai wallahi jefe ka za mu ya huta. Sa'ad da kaci kana da dangi a garin nan, kai dan gari ne, kai dan gari ne. Ba dan kai dan gari ba ne wallahi da bako ne ya zo wannan daular wa'azin da ya da ku da an gama labarin sa tuni ma ba zai. Kaga illar mutane ko? Wato har ma ana cin amfanin gari, kuma gaskiya haka abin yake. Idan ɗan gari zai yi kwaɓa iri iri, duk abin da ya ga dama ya faɗa, amma baƙo yana faɗan 1 bisa 10 abin da sai a ce dan me? Amma shi ɗan gari yana da lasisi, tunda yana da dangi, yana shi ɗan gari ne, yana da mutane, za a ɗaga masa kafa, za a ɗaga masa kafa. Shi yasa ma a wani waje suke cewa kuma ba dan ma kai kana da dangi ba, wallahi a garin nan da mun fidda kai, dan dai kana da dangi ne shi yasa, kamar yadda Allah ya ba da labari. Yace qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumi lanukhrijannaka ya Shu'aib wal ladina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Ba ma dan dan gari ba ne kai, wallahi tun ma mun kore ka daga garin nan, mun fidda kai. Imam Shankati Allah ya masa rahama sai ka doguwar magana akan wannan magana, walau la rahtuka la rajamnaka, ba dan kana da dangi a garin nan ba, kai dan gari ba ne, da mun jefe ka. Sai yake cewa bayyana Allah ta'ala fi hadhihi al-aya al-karima, Allah ya bayyana a cikin wannan aya mai girma anna nabiyahu Shu'aiban alaihi wa ala nabiyyina salam, annabi Shu'aib alaihi salam mana'ahu Allah min al-kuffar, Allah ya bashi kariya daga sharrin waɗannan kafirai, wa azza janibahu, ya taimake shi bi sababil awatif al-asabiyya, dan ya samu taimako na danginsa masu asabiyya, wanda kabilanci yasa ko kuma dangantaka suka ga cewa ba za su ƙyale a taba shi ba. Yace wa huwa dalilun, wannan yana nuna cewa annal mutamassik bidinihi kad yu'inuhu Allah, mai wa'azi Allah na iya bashi taimako, wa yu'izzuhu, ya bashi izza, wa yansuruhu, ya taimake shi bi qaribihil kafir, da danginsa ko da ba sa kan addininsa. Kuma wannan abu ne ai zahiri, ko ba haka ba? Ga Annabi Shu'aib an ce an daga masa kafa ne dan gari ne, to amma Annabi Hud fa shi me ya same shi? Cewa yayi law annani bikum quwwatan awawi ila rukunin shadid, da ina da dangi a garin nan abin da kuke mun da ba ku yi mun shi ba, haka ya faɗa, da ba ku yi mun shi ba. Annabi Lut alaihi salam, Annabi Lut alaihi salam haka ya faɗa, da ina da jama'a, domin ya yi hijira ne ya zo garin yake musu wa'azi. Annabi Lut alaihi salam shine yake cewa abin nan, law anna li bikum quwwatan aw ila rukunin shadid, da ina da dangi da za su taimake ni, ko ina da wanda zan jingina mai ƙarfi, da abin da kuke min ba ku yi min shi ba. Amma shi kaga annabi Shu'aib suka ce walaula rahtuka la rajamnaka, dan dai dan gari ne kai kana da dangi. Shine malam Shinkiti Allah ya masa rahama ya ce Allah yana iya taimakon mai wa'azi da kasancewarsa dan gari, kasancewarsa dan gari, saboda in ba dan gari ba ne jira ake kawai ya dan koyaya ya wani sai ce ai dama ba dan gari ba ne, saboda haka sai a far masa. To amma shi yana da dangi. Yace fi fil ayati dalilun, ayat tana nuna annahum la qudrata lahum ala an yaf'alu su'a bi Salih, sun yi ƙoƙari su cutar da annabi Salih shi ma, domin sun ce takasamu, Allah ya ba mu labari, takasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna ma alika ahli wa inna la sadiquna. Suka ce suka haɗa suka yi mitin su kafiran, suka ce abin da za mu yi mu haɗa kai mu je mu mutsike shi kawai, mu kashe shi da duk iyalan mutanen nasa cikin dare kenan. Lanubayyitannahu wa ahlihi, cikin dare mu far masa. Saboda haka in muka gama da shi, in an waye gari sai mu ce mu sai mu riƙa fitowa kamar mu labari ake, me ya faru, wani abu ya faru a garin nan, ai an ce wani ne an abin nan an far masa an kashe da shi, ce a to ai ba mu san me ya faru ba, a ina abin ya faru, wa ya taba shi, mu yi rantsuwa mu riƙa cewa mu ba mu san me ya faru ba, ashe abin da ya faru kenan, muna gaya wa danginsa, ashe abin da ya samu wani kenan, ai ba mu sani ba. Wato suna nuna cewa suna tsoron in suka taba shi danginsa ba za su ƙyale ba. Wannan ya nuna cewa ashe zama kasancewar ɗan gari yana da ranarsa, ko yana da ranarsa, musamman ga mai wa'azi. Yawa, amma za ka yi abin nan sai ku haɗa kai da 'yan gari, saboda a yi abin nan, in kai za abin nan ce a in ka faɗa su ma 'yan gari su faɗa, saboda haka in an taɓa ni su ma a taɓa su. To amma su suna da kariya, in ko an ƙyale su ne ma dole a ƙyale. In ji Imamu Shankiti yake cewa wannan yana nuna kuma shaida shine abin da ya samu ma'aikin Musa sallallahu alaihi wasallama, shi ma baffansa Abu Talib yadda ya bashi kariya, har ma kuma yake nuna cewa ba zai yadda a taɓa shi ba, ba zai yadda a taɓa shi. Ne faɗin Allah ta'ala, alam yajidka yatiman fa'awa, da kana maraya amma Allah ya baka mafaka, shine kana da wanda za su baka kariya cikin danginka, ko da kai maraya ne amma kana da dangin da ba wanda ya sai taɓa ka a garin Makka saboda kana da asali a Makka. Kuma abin da ya faru gare shi kenan, har mutanen Makka suka rasa yadda za su yi, suka je wajen Abu Talib suka ce mu abu ɗaya muke so, in dai kai kana ganin wannan ɗan naka darajarsa, to ka duba cikin mafiya daraja cikin mu, sai mu ɗauki ɗanmu mu baka wanda ya fi kowanne cikin mu daraja, ka ba mu naka nan mu kashe shi, dan ya tayar mana da ya hankali ka. Yace yanzu dan Allah kuma yi da ni ba da hankali, ɗana jini na ɗauka in baku ku kashe, ku ba ni naku kuma a raya muku, ai kun san kun wannan ai wauta ce ba, ni ɗana da na haifa jini na in ɗauka in ba ku kashe, ni kuma na ku ka raya muku shi, ya ba ku da hankali wallahi, wallahi ba za ku taɓa shi ba, in dai ina raye to ba za a taɓa shi ba. Kuma gashi bai musulunta ba a lokacin, shi ba musulmi ba ne. Kuma haka lokacin da suka ce to in ba za ka ba mu shi ba to wallahi za mu sa mata takunkumi, ya ce duk abin da za ku yi ku yi, duk abin da za ku yi ku yi. To kar ka manta gidan Qurayshawa gida gida ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi gidansu Banu Hashim ne, akwai Banu Muttalib, sai suka goyi bayan Abu Talib cewa mu ma ba za mu yadda a taba shi ba, ragowar sai suka ƙyale, amma gida biyun nan sai suka tsaya suka ce ba za a taba shi ba. Saboda haka da aka sanya takunkumin sai ya zamo su kadai aka ware gidan Banu Muttalib da kuma ainihin Banu Hashim cewa ba za a yi mu'amala da su saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kisa ba da shi a kashe. To a ƙarshe abin da ya faru shine suka sa musu takunkumi har watanni ko kuma shekaru. Da suka ga dai abin yayi yawa, su da kansu suka dawo suka yi nadamar abin da suka aikata, suka dawo suka ce sun fasa wannan yanke mu'amala da suka yi da wa'annan gidaje na Qurayshawa, kuma sun dawo suna mu'amala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da aka zo ba da ainihin wato bayan an samu dukiya, sai manzon Allah lokacin da aka raba khumusi sai ya ce a bawa gidan Banu Muttalib, domin ai su ma sun nuna mana goyon baya lokacin da aka juya mana baya. Manzo Allah ya ce inna wa banil muttalibi lam naftariq fi jahiliyatin wala islam, mu da gidan Banul Muttalib ai muna tare tun a jahiliya, bare kuma a musulunci, saboda haka suna tare da mu.
Saboda sun goyi bayan mu, sun ba mu taimako. Haka Sayyidina Umar yake cewa ta'allamu min ansabikum, ya ku mutane, ku nemi sani daga dangantakarku, ta'rifu biha usulakum, kusan asalinku, wattasilu biha arhamakum, dan ku sada zumunci tsakaninku, dan ku sada zumunci tsakaninku. Ma'ana dangantaka a musulunci tana da fa'ida. Kuma yanzu ku duba dai ko a tarihin mutane irin yadda dangantaka ta yi amfani wajen da'awa. Kenan dangantaka tana da fa'ida. Kuma mutumin da kake ganin kai baka buƙatar danginka, to sai in baka san asalin muhimmancin dangantaka ba. Akwai ranar za a wayi gari za su yi maka amfani, ko da ba kwa kan aƙida ɗaya, ko da ba kwa kan fahimta ɗaya, amma dai danginka za ka sada zumunci gare su kuma ku zauna lafiya, saboda ranar da za a sa ka a gaba to su ne za su baka ainihin taimako. Shi yasa Allah cikin hikimarsa, duk da cewa ita ƙabaliya ko asabiya, yin ƙabilanci a musulunci ba daidai ba ne, manzon Allah ya hana, ya ce da wa fa inna hamuntina. Amma kuma kai idan ya zamo kana da dangi wayanda za su baka kariya yayin da ka shiga hali na kunci, to kai abin zai maka amfani. Amma ba cewa aka yi ba dangantakar jini ta fi dangantaka ta imani. In dai ba musulmi ba ne, to ɗan uwanka musulmi ko da ba danginka na jini ba ne ya fi kusa da kai fiye da waɗancan, sai ya fi kusa da kai fiye da waɗancan. Allah ta'ala ya ce suna yake cewa wa ma anta, suka cewa annabi Shu'aib, wa ma anta alaina bi aziz, kuma ya kai annabi Shu'aib, ai kai ba wani mai daraja ne a wajen mu ba, tunda ka saba wa abin da iyayenmu suke kai, saboda haka baka da wata daraja a wajen mu. Ma'ana suna nuna cewa sun da shi ya bar hanyar da suke kai, to ba sa kimanta shi. Wa ma anta alaina bi aziz, kai ai ba wani mutum ne mai daraja ba a cikin mu. Qala ya qaumi.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Wa ya qaumi, ci gaba, wa ya qaumi.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Akwai ayoyi da suka rage a cikin ƙarshen wannan kissa ta annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam da mutanensa, kuma lokaci ba zai ba mu dama mu ƙarasa ba. Insha Allah ta'ala gobe sai mu kammala ayoyi da suka rage na waɗannan al'ummar ta mutanen annabi Shu'aib alaihi salam, waɗanda ya kira su zuwa ga imani da aiki na ƙwarai amma suka yi jayayya. A ƙarshe Allah ta'ala ya ba mu labarin irin yadda ya halakar da su. Za mu tsaya akan wannan aya da malam ya karanta insha Allah ta'ala gobe sai mu karanta ƙarshen kissar. Abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya ba mu fahimta da kuma aiki da shi da ɗaukan izina. Abin da muke tuba harshe, Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya karɓi ibadar mu. Magabatan mu da suka rasu Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan la ilaha illallah, akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi rayuwar mu akai. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya sauka mana da albarka a wannan ƙasa, ya ba mu aminci da zaman lafiya, ya ba mu shugabanni nagari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.